Hudubar mu tana magana akan wato rayuwar arziki, ita ce bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma mun ba da sanarwa da yawa cewa fa saboda tsananin zafin nan fa hudubar ba za ta rinka, za ta zama gajeruwa, amma dai mun yi ta a taƙaice. Tana nuna cewa arzikin ɗan adam shine ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Godiya ta tabbata gare shi wanda babu wata buwaya a ga ɗan adam in ba ga yi masa da'a ba, babu wata arziki idan ba jin tsoron Allah ba. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya, ba mu da wani Ubangiji in ba shi ba. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne kuma zababbansa ne, badadinsa ne kuma zababbansa. Allah kai tsira tare da albarka bisa wannan manzo, tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar da za mu gamu da shi. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu arziki, babu wata ɗaukaka idan ba da tsoron Allah ba. Babu rabauta, babu tsira idan ba biyayya ga shiriyar Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wanda duk ya aikata aiki nagari, namiji ne ko mace, yana da imani, wallahi za mu rayar da shi rayuwa wacce take tsarkakekkiya, kuma za mu sakanka masa da lada mafi kyawun abin da ya aikata mana. Malaman tafsiri sun ambata a cikin ma'anar rayuwa mai daɗi ko rayuwar arziki, sun ambaci maganganu iri daban-daban. Sai dai Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, ya fuskantar da nazarinsa zuwa ga ma'ana mafi zurfi. Yana cewa abin da ya fi dacewa, rayuwa mai daɗi ita ce rayuwar zuciya ta zamanto a cikin imani, ta zamanto a cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni'imarta da haskenta da farin cikinta duka su tattaru a ƙarƙashin yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma sanin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, da ƙaunar shi Allah Tabaraka wa ta'ala, da komawa zuwa ga Allah Maɗaukaki, da kuma dogaro zuwa gare shi. Domin babu wata rayuwa wacce take tsarkakekkiya kamar mutumin da ya samu waɗannan a cikin zuciyarsa, zai rayu rayuwa wacce take rayuwar arziki. Babu wata ni'ima sama da wannan ni'ima, babu wata ni'ima sama da ni'imar aljanna. Sannan yana cewa babu wani abin da zai kai ka ga samun babban rabo illa ka tsaya ga bin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan rayuwa. Ya ku musulmai, ba a sanin abin da aka rasa a kuma dace da shi face sai ɗan adam ya bincika abin da ya rasa, sannan idan ya same shi zai samu nutsuwa a cikin rayuwa. Babu shakka rayuwar arziki a wajen mutum musulmi ita ce ya nutsu da Allah, ya nutsu da hukunce-hukuncen Allah, ya yi biyayya ga dokokin Allah, ya samu dama, wato ya samu biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shi ke ba ma ɗan adam nutsuwa, sannan ya samu kwanciyar hankali. Ya zo a cikin wato hadisai wanda yana nuna cewa tsarkakakkiyar rayuwa ko rayuwa ta arziki ta tattaru ne akan bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da umarnin Allah, da kuma hannuwa da hannuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Neman rayuwar arziki ba zai gushe ba, kowa yana neman ta a cikin wannan rayuwa. Matukar dai ɗan adam yana rayuwa a wannan duniya, zai so ya yi rayuwa ta arziki. Kowane ɗaya daga cikinmu yana bincike wato akan ya samu rayuwa wacce take rayuwa ta arziki. Babu inda za ka same ta sai a cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai a cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato sanan ya zamanto sadarwa ga umarnin Allah, sadarwa ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ku mu'minai, kowa ya sani cewa duk wani bawa da ya rayu ba tare da imani ba, wannan wata halitta ce mai rauni, wato raunin da ba zai fitar da ita ba. A lokacin da idan wani sharri ya same shi sai ya kasa, ya ta kuka, ya ta kururuwa. A lokacin da kuma alheri ya same shi sai ya zamanto wato ya hana alheri. Wannan haka ɗan adam yake rayuwa a tsakanin irin waɗannan rayuwa guda biyu. Lokacin sharri in ya same shi ya ta kuka, in ya samu alheri kuma ya zamanto marwaci, kamar yadda Alkur'ani ya ambata, lalle ɗan adam mun halitta shi mai haɗama. Idan sharri ya same shi sai ya kasa, ya ta kuka, yana ta kururuwa. Idan kuma alheri ya same shi sai ya zamanto mai rowa. Sai masallata, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, Lallai rasa rayuwa ta arziki a cikin zuciyar bawa to yana nufin wannan rayuwa ta zamanto gurɓatacciya. Yayin da ɗan adam ya rasa bin Allah, yayin da ɗan adam ya rasa biyayya ga manzon Allah, to babu shakka baƙin ciki zai tattaru gare shi, ba shi da hanyar warwarewa. Takaici zai same shi, ba shi da hanyar warwarewa. Sannan zai kwanta bai baccin dare, bai da hanyar warwarewa. Wata rana manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya shiga masallaci, sai ga Abi Umama yana zaune cikin masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, ya kai Aba Umama, ya na ganka a masallaci kana zaune ko ba a lokacin sallah ba? Ya ce, ya Rasulallah, bakin ciki ne ya dame ni, takaici ne ya dame ni, ba su suka sun kewaye ni, rayuwa ta zamanto mai kunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, shin ba zan sanar da kai wasu kalmomi ba wanda idan ka faɗe su Allah zai tafiyar maka da bakin cikinka kuma zai biya maka basussukan da duk ake binka? Ya ce, ya Rasulallah, ka sanar da ni. Sai manzo Allah ya ce masa, idan ka wayi gari ko idan ka kai yamma, ka ce, ya Allah, ina neman tsari daga gare ka, wato daga bakin ciki da takaici, ina neman tsari daga kasawa da kasala, ina neman tsari daga wato lalacewa da rowa, ina neman tsari ya Allah daga rinjayen bashi a kaina da kuma rinjayar mazaje. Abu Umama yake cewa na aikata haka, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tafiyar mun da bakin ciki na ya kuma biya mun basussuka na. Babu shakka rayuwa ta arziki ta haƙiƙa, ya ku bayin Allah, ba ta cikin tarin dukiya, ba ta kuma samun wato kuma ba ta cikin samun wani mukami na gwamnati ko wani abu mai kama da haka. Kuma rayuwa ta arziki wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ba ta ga yawan ƴaƴa. Rayuwa ta arziki ba ta misaltuwa da dogon gida ko gidan sama ko wani abu mai kama da haka, ko kuma gonakai da ka tara ko amfanin arziki da ka tara na gonakai da sauransu. Innama rayuwa ta arziki ba a kiyasinta da wannan, kuma ba a sayanta da dinariya, ba wani kuma wanda ya ishe mallake ta ballantana ya ba ma wani. Yayin da Allah kuma ya ba ma wani, ba wanda ya isa ya tunkuɗe ta. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya ku masu imani, babu shakka da tuna Allah ne zukatanku suke samun nutsuwa, ku saurara, da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Ubangiji ya sake faɗi yana cewa waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, madalla da su, kuma waɗannan suna da kyakkyawar makoma. Rayuwa ta arziki tana cikin addini wanda ɗan adam zai bibiye ta da ayyukansa nagartattu, sannan sai ya riske ta a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Rayuwa ta arziki ita ce ɗan adam ya yarda da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya bashi, sannan ya zamanto mai gamsuwa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba ya bashi, sannan ya nemi taimakon Allah a wajen Allah ɗin shi kaɗai wajen samun wannan rayuwa ta wato ta arziki. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda ya ɗanɗani zaƙin imani shine wanda ya yarda Allah ubangijinsa ne, ya yarda musulunci shine addininsa, ya yarda kuma Annabi Muhammad shine manzansa sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya yi gaskiya a lokacin da yake cewa yana daga cikin arzikin ɗan adam yarda da abin da Allah ya hukunta na talauci ko na arziki ko na lafiya ko na rashin lafiya ko ma wani iri ne, ɗan adam ya yarda ya karɓe shi a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin arzikin rayuwar ɗan adam. Yana daga cikin taɓewa da shaƙiyanci irin na ɗan adam ya rinƙa yin fushi da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta. Ya wanda yake son rayuwarsa ta yi daɗi, ya wanda yake son ya yi rayuwa da daɗa cikin wannan duniya da kuma lahira, ya samu zuciyarsa kullum tana cikin nutsuwa da bin Allah, ga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa wanda duk yayi aiki nagartacce daga cikin mazaje ko mata yana da imani, wallahi in ji Allah za mu rayar da shi rayuwa wacce take rayuwa mai daɗi, kuma za mu sakanka masa da lada mafi yawan abin, mafi kyawun abin da ya zamanto yana aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sharɗanta imani a cikin aikin. A nan ne imanin aikin zai zamanto mai amfani ga wanda ya aikata shi, kuma zai haifar masa da sakamakon rayuwa mai daɗi, zai haifar masa da farin ciki a cikin zuciyarsa, zai ba shi kwanciyar hankali, zai hutar da damuwarsa, ya zamanto yana cikin hutu. Babu shakka mumini wanda ya yarda da Allah, ya yarda da cewa Allah shine mahaliccin komai, kuma Allah shine ubangijin komai, kuma Allah shine mai daidaita al'amura, kuma shine mai ɗagawa, kuma Allah shine mai kayarwa, kuma Allah shine mai cutaswa, kuma Allah shine mai amfanarwa. A hannunsa ne dukkan mallakar komai suke. Allah mai iko ne a bisa komai. Idan bawa ya san wannan, Ya kuma tabbatar da shi a cikin zuciyarsa, ya yi aiki akan wannan. A wannan lokacin ne zuciyarsa take nutsuwa, a wannan lokacin ne zuciyarsa take samun ƙarfin aikata ayyuka nagartattu, a wannan lokacin amincin Allah da arzikin Allah na rayuwa suke tabbatuwa gare shi duniyarsa da kuma lahirarsa. Ku yi wa manzo Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai tsira a bisa manzanka tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya da dukkan waɗanda suka bi su tare da kyautatawa. Allah ka yarda da halifofinsa guda huɗu masu shiryaswa da matansa tsarkakakku iyayen muminai da sauran dukkan sahabbai gaba ɗaya tare da sauran muminai maza da mata har zuwa ranar sakamako. Ya Allah, muna tare da su da rahamarka, ya mafi tausayin masu tausayi, ya mafi rahamar masu rahama. Ya Allah, ka sanya wannan taro ya zamanto taro ne wanda Allah yake girmamawa. Ka sanya rabuwar mu kuma ta zamanto rabuwa ce wacce take za a tsare mu daga aikata aikin zunubi. Ya Allah, kada ka bari a cikin mu ko tare da mu wani taɓaɓɓe wanda aka haramta masa samun lada. Ubangiji, ka fitar da shi a cikin mu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka shiriya. Allah, muna roƙonka tsoronka. Allah, muna roƙo ka ba mu kamala da kamewa da zamantowa mutanen kirki. Allah, muna roƙonka wadatar ka, ya Allah, ka wadata mu. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta kowane ɗaya daga cikin mu da harshe mai gaskiya, da harshe mai ambatan Allah, da zuciya mai tsoron Allah, mai komawa zuwa ga Allah. Ka azurta kowane ɗaya daga cikinmu da aikata aiki nagartacce, da rayuwa wacce take tsarkakekkiya, da ilimi wanda yake mai amfani maɗaukaki, da imani wanda yake tabbatacce kuma tabbatacce, da yaƙini ya Allah na gaskiya wanda yake tsarkakeke ba tare da haɗa shi da wani ba. Ka ba mu arziki ya Allah na halal tsarkakeke, yalwataccen arziki, ya ma abocin girma, ya ma abocin ɗaukaka. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai, wato ka ɗayanta sufunsu ya Allah, ka haɗa kalmarsu a guri ɗaya akan gaskiya. Ya Allah, ka karya ƙarfin azzalumai. Ya Allah, ka rubuta mana aminci da zaman lafiya akan bayinka waɗanda suke nagartattu. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye ƙasarmu ya Allah, ka buwayar da mu ya Allah, ka taimaki waɗanda suke jagoranci da taɓa zukatansu wajen tausaya ma wannan al'umma. Ya Allah, ka shayar da mu daga falalarka. Ya Allah, ka shayar da mu daga falalarka. Ya Allah, ka shayar da mu daga falalarka da ruwa mai amfani, mai kwalala, mai daɗin sha. Ya Allah, ka sanya mu masu cikin masu ambatanka da yawa cikin dare da rana, ka sanya mu cikin masu neman gafararka ya Allah da safiya da maraice. Ya Allah, ka saukar mana da albarkar sama, ka fito mana da albarkar ƙasa da alhairan ƙasa, ka yi mana albarka a cikin tsirranmu, ka yi albarka cikin gonakanmu. Ya Allah, ka yi mana albarka cikin rayuwarmu. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ya Allah, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da ita. Ya Allah, ka ba mu a gare ka daga rahamarka ya Allah, domin kai mai bayarwa ne. Ya Allah, mun zalunci kanmu da kanmu, idan baka gafarta mana ba, baka ji tausayin mu ba, ya Allah, za mu kasance cikin tababbu. Ya Allah, ka yi gafara ga muminai maza, ka yi gafara ga muminai mata. Ya Allah, ka yi gafara ga musulmai maza, ka yi gafara ga musulmai mata, rayayyu da cikinsu da kuma matattunsu, domin kai Allah mai ji ne kuma kana kusa, kuma mai ji ne mai amsa addu'ar mu ne ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka yi wa manzo Allah salati sallallahu alaihi wa sallama, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.